Nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira. Ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Ɗan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara. Manya har da
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Ku Bani Shawara, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa, tarbiyya, halayyar ɗan adam da kuma irin mu'amalolinmu da muke gudanarwa a tsakaninmu na yau da kullum. Muna sake jaddada marhabin da ku a duk inda kuke a faɗin duniyar nan, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Da kuma amana da tausayi da kulawa da juna. Sai dai wani lokaci wannan rayuwar takan fuskanci wani ƙalubale wanda zai iya gurɓata wannan rayuwa ya sa ta cikin wani hali na ƙangi. Saboda dalili ɗaya za a ce shine rashin fahimta tsakanin ma'aurata. Yawa masu kallo da sauraro, a yau maudu'in da za mu tattauna akan shine fahimtar juna. Ginshikin fahimtar juna shine ginshikin rayuwar aure mai inganci tsakanin ma'aurata, wanda bi idnillahi ta'ala za mu duba wasu abubuwa kamar haka a ciki. Me ake nufi da fahimtar juna tsakanin ma'aurata, sannan kuma me yake kawo rashin fahimtar juna, alamomin da suke nuna cewa lalle akwai fahimtar juna a tsakanin ma'aurata, ko kuma alamomin da ke nuna cewa akwai rashin fahimtar juna, sannan wane matakai ya kamata a bi saboda a samu mabuɗai wanda za su sa a fahimci juna tsakanin ma'aurata. Ban ga wanda ya dace in tattauna wannan maudu'in da shi ba face baƙonmu, masani akan ilimin zamantakewa, sannan kuma yana da rubuce-rubuce da dama, haka kuma akwai littattafai da ya rubuta wanda bi idnillahi ta'ala akan wannan maudu'i nan da ɗan lokaci kada insha Allahu zai fito. Baƙonmu a cikin wannan shiri, Malam Abubakar Abubakar Ka'uje ko?
Na'am.
Muna marhabin da kai, malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da shigo a cikin shirin Ku Bani Shawara.
Barka ka dai.
Amma yawa masu kallo da sauraro, kafin mu fara wannan shiri na kan so da ni da ku gaba ɗaya mu taya manyan malaman murna samun lambar yabo ta ƙasa gaba ɗaya, wadda ita ce OON, wanda wannan malamai namu wanda muke alfahari da su da suka samu wannan lambar yabo ta ƙasa sun haɗa da Prof Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da kuma Dr. Bashir Aliyu Umar da Dr. Tajuddin Muhammad Bello. Muna taya su murna, muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa su amfana kuma su amfanar da al'ummansu kamar yadda suke a kai, su ci gaba da amfanarwa da wannan lambar yabo da suka samu ta ƙasa. Abin alfahari ne ga malamai masu da'awa, masu karantar da ilimin addinin Musulunci. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mata albarka. Dokta, barka da shigowa cikin shirin Ku Bani Shawara.
Barka ka dai.
So da yawa akan yi ta tattauna abubuwan da suka shafi zamantakewar aure.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci har ake ganin cewa duk da yawan maganganun da ake da tattaunawan da ake, amma har yanzu a yi muhadara, a yi lacca, a yi shiri a TV, sannan kuma a zo a yi rubuce-rubuce ma, sai har ila yanzu ana samun matsaloli a zamantakewa.
Na'am.
Idan muka zo akan maganar fahimta tsakanin ma'aurata, me kake nufi da shi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina so in fara bayani na da wasu kalmomi na babban malami daga cikin malaman ƙasar nan, wanda kuma yana tsokaci sosai akan abin da ya shafi zamantakewa. Shine wani malami da ake cewa Malam Lawal Abubakar, an fi sani shi da Malam Lawal Abubakar Triumph. Na taɓa ganin wani makta na shi na bidiyo. Ba zan iya kawo wato abin da ya faɗa ɗin kalma da kalma ba, amma dai abin da yake so ce shine ya ce babu wani abu da yake riƙe aure ya zauna lafiya kamar fahimtar juna.
Wato bayan tsawon binciken da na yi, na yi rubutu akan matakan da ya kamata ma'aurata su bi wajen inganta rayuwar aurensu, wajen gina rayuwar aure mai kyau, wajen gina rayuwar aure wacce take cike da farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Na gano ko kuma in ce na jeranta wasu matakai da yawa. Amma duk waɗannan matakan in ka tattara su, girmama juna, yi wa juna hidima, mutunta juna, wato sadaukarwa, yafiya da tuba lokacin da aka samu kurakurai, soyayya da sauransu. Sai na gano cewa akwai abu guda ɗaya wanda idan babu shi, ko kuma shine kamar gishirin miyar waɗannan abubuwan baki ɗayansu, shine fahimtar juna.
Ya salam.
Duk abin da za ka yi wajen kyautata rayuwar aure, fahimtar juna na taka rawa a cikinsa. Girmama juna misali, wato babu yanda za a yi ka iya girmama wani mutum idan baka san shi ba. Misali yanzu ka ambaci wasu malamai daga cikin malamanmu yanzu, ka ce wani dokta ne, wani professor ne, wani kaza ne. Na taɓa jin wani program, bari ba da misali, wata mata ce a gidan rediyo, na taɓa jin program na saurara, ta ce ta auri miji, ta ma kullum matsalar suke samu da mijinta, ashe shi mijinta ɗan sarauta ne, ita kuma ta zo da gida ne irin na 'yan boko. To shi abin da ya saba a gidansu shine idan babarsa ta fito, idan babansa ya fito, sai ta tsuguna ta gaida shi. Abin da aka saba kenan. To kaga misali gidan sarauta, to kaga ko girmama ta yake, tana so ta girmama shi, amma ita bata sanya ya kamata ta girmama shi ba.
Shi a gidan 'yan sarauta, gidan sarauta 'yan.
Ta ɗauka kawai ya fito ta ce masa, "Ah, sweetheart, san da na kwana." Shi a wurin shi ba girmama ba ne, shi a wurin shi girmama shi ne yana fitowa ta tsuguna, ranka ya daɗe.
Ta durƙusa.
To saboda haka to akwai buƙatar a san fahimtar juna. Abin da nake cewa game da
To lokaci abin nan, me zan ce, ba ganin cewa lokaci rashin sanin ma'anar fahimtar juna tsakanin ma'aurata shi yake ka irin wannan abubuwa, ba rashin sanin mahimmancin shi ma.
Gaskiya bari in ba da a taƙaice abin da nake nufi da fahimtar juna. Fahimtar juna shine wato a ce lokacin da ke tare da mutum, wato mace da miji, ya zama sun san junansu, wato sun san bukatun junansu, kuma sun san yanayin halayyar junansu, wato suna iya karantar bukatun junansu ba tare da wahala ba.
Za a ce kamar ilimin nafs da psychology kenan abin.
Sannan kuma suna iya gane abubuwa ne da za su haɗu da yawa. Psychology daman dole ya zama ciki. Na farko ki san bukatun mijinki, ya san bukatunki, sannan kuma ya zama ya san yanayin halayyar ki, ki san yanayin halayyarsa. Kamar da na gaya maka, nace maka wato fahimtar juna baya takaita zuwa ga sanin buƙatar mutum, wani yana son kaza, wani baya son kaza. A'a, har ya hada da ka san yanayin halayyarsa. Akwai mutumin da idan yana fushi, maimakon a ce ka ji yana faɗa, a'a, wani yanayi ne yake shiga wanda yake bayyana cewa yana fushi. Kamar da na taɓa faɗa Malam Umar wata hira da muka yi, ce akwai wani mutum da ya rubuta littafi, wani mutumin America ne ya rubuta littafi, yana ce mishi "What Everybody Is Saying". Yana daga cikin fahimtar mutum, wato ɗan adam, jikin ɗan adam yana magana, idanu suna magana, kunne yana magana, wato yanayin yatsun mutum suna magana, wato suna yin magana ne lokacin da shi mutum ba ma niyan magana yayi ba da bakinsa. Ma'ana zaka jikin yana magana.
Ma'ana jiki jiki ma yana magana ba da fahimta.
Ka gane? Wato kina da miji, ya wajibi ne ki laƙanci yanayinsa yadda ko da saboda lokacin akwai wanda na hira da shi ce yakan tambayi matarsa in tana da damuwa, amma saboda tana bashi ansa ne daidai da tana kallon yanayinsa, me ya kamata ta gaya masa yadda zai daidai da yanayinsa ya ji daɗi.
Daidai da.
So tana cikin damuwa baya gane me yake faruwa, su ce ba komai. Amma ce duk lokacin da ya ga tana cizon leɓenta ko kuma leɓenta na rawa, tana ƙoƙarin ta controlling wannan abu, to tana cikin damuwa. Yace kuma duk yake gane cewa tana cikin damuwa.
Ta nan yake fahimta.
So da ya ce in ya tambaye ta ce, "Wance, me ke damun ki ne?" Ce, "Wa ya gaya maka ina damuwa?" Sai ce, "A ai zama da ke kuma ina." In kuma tana cikin farin ciki, ce kan ga idanunta sukan fito sosai su yi fari. Sai ce, "Ke ko me yake faru, me yake samu ne yake farin ciki?"
Ya salam.
Sai ce, "Wa ya gaya maka na samu wani abu?" To saboda ka fahimtar juna ba
Amma akwai lalle a cikin rayuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha zan sai tana cewa idan manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin farin ciki ina ganewa, sannan kuma idan yana cikin ɓacin rai ina ganewa.
Sallallahu alaihi wasallam, eh, masha sallallahu alaihi wasallam,
Take cewa idan yana cikin farin ciki yakan kira ni da Humaira takriban, idan kuma ran shi yana a ɓace yakan kira ni da sunana Aisha.
na'am na'am na'am.
Ya wannan shi ma misali ne ai wanda
Misali ne wadih, misali ne wadih cewar lallai yana da kyau a ce ma'aurata sun fahimci junansu, sun san junansu yadda ya kamata.
Ta dokta, lalle fahimtar junan nan akan yi ta ne kafin a zo zama, ko kuma akan yi ta ne kafin a zo zaman, ko bayan zaman in sahhat ta'bir, afwan.
Eh,
Yani kafin a yi auren, idan aka ce to da ni da ke za mu yi aure, an gama komai, kawai lokaci ake jira.
Na'am, na'am.
A lokacin ne ya kamata su fahimci juna, su san juna, ko wani ya san abokin zaman nashi abin da yake so da abin da ba su, saboda kar a zo kuma wajen zama a samu abin nan.
Wato fahimtar juna, idan ana magana fahimtar juna tsakanin mata da miji, abu ne wanda ke farawa tun kafin aure, kuma yakan zama mustamir har ƙarshen rayuwarsu.
Mm. Mm.
Saboda shi ɗan adam da inda Allah subhanahu wataala ya halicce shi, ga wanda suka san halayyar ɗan adam da ɗabi'arsa, ba halitta ba ce wacce take tabbatuwa akan abu ɗaya har tsawon lokaci.
Mm. Mm.
Wani lokaci yanayi kan sa mutum ya canza.
No.
Saboda ka fahimtar juna abu ne da ake yin shi tun daga farkon rayuwa ta aure har ƙarshen rayuwar aure.
Mm.
Idan yanayi ya canza wani, sai kaga ya canza wani yanayi. Saboda haka yana da kyau ya zama abu ne mustamir har ƙarshen rayuwa.
Mm.
Haka ya kamata a matsala ta fahimtar juna ta zama tsakanin mata da miji.
Mm. Amma shi auren jin daɗi ne ko zaman haƙuri? To ba da idan ka ce, idan na yi tunani cewa aini zan yi aure, idan na je zan zo in zauna cikin jin daɗi da sauransu, yani nan za ka kore cewa za a iya samun matsala. Idan kuma wanda suke ganin cewa kamar zaman aure zama ne wanda za a ringa samun saɓani, kamar yadda Hausawa suka ce zo mu zauna zo mu saɓa. To wannan shi ma yakan kawo mutane su ringa sa a ƙwaƙwalwarsu cewa fa wani abu zai iya faruwa, kuma ba wai jin daɗi na zo in ji ba, yani kusan 100%. So da haka abun zai iya wasa da hankali sosai ta yadda mutum zai iya kasance a cikin shiri, duk abin da ya faru a ɗayan ɓangare ya zamanto shi yana da abin da zai mayar ma ɗan uwan nasa.
Idan kai magana akan maganar jin daɗi cikin zamantakewar aure, so da yawa nakan faɗa mutane wani abu, kuma ina son maimaita wannan magana, so da yawa ina son maimaita ta.
Mm. Mm. Mm.
Yana da kyau mutane su sani cewa jin daɗi a cikin rayuwar ɗan adam baki ɗayansa, ba maganar rayuwar aure kawai ba, ba abu ne da ke dawwamamme ba.
Mm.
Mataki na farko, ƙa'ida ta farko, ba dawwamammen abu ba ne da zai zama mustamir har ƙarshen rayuwa kana cikin jin daɗi.
Mm. Na'am.
Rayuwa takan juya.
Mm.
Wani mutum ya ko wasu abiyat da aka cewa samaniyatu la budda minha alal fata wala budda an tajri, ya ce yawa.
لابد للمرء أن يرى. Mm.
Saboda haka akwai jin daɗi wa yusrun wa usrun.
وليس لكل مرء إلا ثمانية ثمانية وعسر ويسر.
To wannan ka'ida ta farko shine mutum ya sani cewa jin daɗi ba dawwammamen abu ba ne.
Mm. Mm.
Amma kuma akwai wata ka'ida da nake yawan gaya ma'aurata, lallai ma'aurata su san wannan kuma su riƙe wani hannu biyu, cewa jin daɗi ba abu ba ne tabi'i da yake samar da kansa, samar da shi ake, sana'anta jin daɗi ake.
Mm. Mm. Mm.
Dan adam shine yake sana'anta jin daɗi. Wato kina auren mijinki, mijinki yana auren ku, kuna tare, ku ne.
Mm.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin hadisinsa cewa a duniya mata wa khairu mata ya hala mar'atu salihah, kamar da na ga wal aks bil aks.
ثلاثة. Mm. المرأة الصالحة. Mm.
Mace ta gari ita ce jin daɗi, miji na gari shine jin daɗi wurin mace. To amma ka auri mace kun zo ku zauna cikin gida, ba na nufin shi kenan tabi'atan shi kenan sai ku fara jin daɗi, sai kun sana'anta. Kamar misalin da nake bayarwa, kana da miliyan 10 a cikin account ɗinka, kana so ka ci kaza, idan baka ci da kuɗi ka je ka so kaza ka dafa, ba za ka ji daɗi ba.
Mm. Wana baka ji daɗi ba. Mm.
Saboda kana da mata ba na nufin za ka ji daɗi ba, ko kina da miji ba yana nufin za ku ji daɗi ba mutlakan.
Mm. Mm.
A ku ne za ku sana'anta jin daɗin a cikin gidanku, amma kuma jin daɗi ba abu ba ne dawwamamme har abada. Idan aka ce mutum yana tare da matarsa, ana samun kashi 60 bisa 70 zuwa 70 cikin 100 na samun biyan buƙata cikin zaman aure.
Mm.
Wani aure ya yi kyau, yana da kyau, akwai jin daɗi a cikinsa. Amma lokacin da aka ce misali biyan buƙata cikin aure ya gaza daga kashi 30 zuwa ƙasa, wannan auren gaskiya akwai mushkila a cikinsa.
Duk da kashi 30 akwai matsaloli, doctor. Mm. Mm. Matsala. Mm.
Kuma kamar da na faɗa, babban abin da yake magance irin waɗannan abubuwan shine na farko mutum ya san waɗanne matakai ya kamata don ya inganta aurensa.
Mm.
Sannan daga cikin matakan da ake ɗauka wajen inganta aure, dukkan matakan suna nan, amma idan babu fahimtar juna akwai wahala a samu jin daɗi a cikin rayuwar aure.
Mm. Tai, doctor, ka ce dai jin daɗi akwai shi, amma dole sai an yi aiki kafin a same shi.
Ba sai an yi aiki kafin a same shi, gaskiya ne.
Kenan shi rashin jin daɗi yakan iya zuwa haka bagatatan ba tare da ka shirya ba.
Eh, baktatan yakan zo.
Mm.
To kuma a nan jin daɗin wanda zai zo baktatan kala kala ne.
Mm. Rashin jin daɗi shi yana zuwa.
Misali akan samu rashin jin daɗi wanda zai zo baktatan kala kala ne.
Mm.
Yanzu misali ai daga cikin kamar da na gaya maka matakan da ake samu a samu ingantar rayuwa aure suna da yawa.
Mm. Mm. Mm.
Na ce maka amma fahimtar juna shi ne yake shiga cikin komai.
Tamam.
Misali nake son baka.
Ta nan abin da zai kawo mana tambayar mu kenan, me ke kawo rashin fahimtar juna tsakanin ma'aurata?
Alhamdulillah.
Mm.
Na farko, abubuwan da suke kawo rashin fahimtar juna musamman a irin society ɗinmu, a irin mujtama ɗinmu, babban abin da ke jawo rashin fahimtar juna akwai matsala ta al'ada.
Mm. Na'am.
Wato za ka ga yawanci, nakan faɗi wannan maganar, amma yawanci mazaje ba sa jin daɗin wannan maganar. A inda muke rayuwa, yawanci an gina mutane akan cewa su maza su ne wato kamar me zan ci ne, kamar wasu su ne kamar in charge ne. So idan mutum zama in charge kuma, shi kawai zai kama karya ne, ya yi mulki, ya yi iko, ya ba da command, ya ba da umarni, shine kawai abin da aka gina.
Dakta, الرجال قوامون على النساء, su ne masu gida, su ne shugabanni, su ya kamata.
Qawwamuna 'ala nisa, eh, su ne shugabanni, shugabanni. Eh.
Idan ya zamanto ba su riƙi wannan ƙawama da aka ba su ba, ta yaya za su yi control ɗin gida?
Kawama, mu a matsayin mu na musulmi, babban malamin shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ba haka yake a gidajensa ba kamar yadda muke yi.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am. Na'am.
Mulkin kama karya, tsawa, fada da sauransu, baka ba da dama na kai ma mu'amala da iyalinka. So daga matakin farko da yake ba mu problem wajen samun fahimtar juna, akwai wani tunani a cikin zukatanmu na cewa mu kawai duk abin da muka ga dama shi za a gida, umarni kawai za mu bayar, ai tanfizi.
Umarni.
To kaga mushkila ta farko kenan.
Dictator kenan. Mm.
Matsala ta biyu shine mun ginu akan wata al'ada kuma wacce kusan in dai babu ita a cikin gida to babu inda za a samu fahimtar juna. Shine za ka ga mutum kafin ya aure ina zuwa zance, hira da budurwar shi, ana hira, taɗi ake cewa ko zance.
Mm. Mm.
Amma daga ran da aka ɗaura aure to ba hira da matarsa. Mana babu wani tsari da ya shiri da ya na musamman wanda za su zauna su riƙa magana, su riƙa tattauna abin da ya shafi zamantakewarsu.
Kaga wannan yana nuna irin wanda suke ce ma aure kaman kabari ne na soyayya. Bi ma'ana, kafin a yi auren ana soyayya, ana magana, amma da zaran an yi aure ka tabbatar da cewa ta shigo a hannunka, shi kenan sai ga cewa duk abubuwan nan da ake, duk da za a iya yin na marmari na wani ɗan lokaci, sai ga cewa yanzu kuma an dawo ba a komai.
Da an yi an gama. Wannan kuskure ne.
Mm.
To saboda daga cikin asbab ɗin kaga na ga maka akwai al'ada na jin cewa shi namiji shi kawai umarni ke bayarwa a yi tanfizi.
Mm. Mm. Na'am.
Abu na biyu shine kasancewar ba ma samar da wani yanayi a cikin gidajenmu da muke zauna mu tattauna da iyalanmu, kuma tattaunawa buɗaɗɗiyar tattaunawa wacce kowane ɗaya daga cikin masu tattaunawan yana da 'yanci ya yi magana, wato ya zama an yi opening zukata, an buɗe zukata, ana fitar da abin da yake cikinsu.
Mm. Mm. Mm.
Idan matsala ce a tattauna ta, a buɗe ta, a yi magana. Mu ba ma yin wannan.
Ma'ana kenan shi oga goga shi kawai in ya zo, ni ne mai gida, kamar zaki ya shigo a cikin gida, ba bari in ma an yi wani abu da yake buƙatar a tattauna, to ba ba da wannan damar.
Yawanci wannan shine babban matsalar da muke da ita.
Mm. Mm.
Kuma kamar da ina ƙara maimaitawa, shi mutum lokacin da baka san shi ba, baka san buƙatunsa ba, baka san yanayinsa ba, baka san halayyarsa ba na bayyane da na ɓoye ba, to kake ta yaya za ka iya biya masa buƙata, ta yaya za ka iya wato kawo masa gudunmuwa dangane da buƙatunsa?
Mm. Mm.
Abu ne mai wahala.
Mm.
So daga wannan magana da muke ta yi ta fahimtar juna, magana ce take da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Mm.
Na buga maka misali. Misalin aka ce daga cikin abubuwan da suke sa rayuwar aure ta armashi, wani lokacin kana son ka bayanan waɗannan abubuwan da yake a harshen Hausa. Harshen Hausa kamar misali ana magana soyayya a harshen Hausa akan samu wahala, saboda harshen Hausa babu soyayya a cikinsa da yawa, babu kalmomin soyayya.
Za ka ce ba yaren soyayya a ciki nan malam Hausa.
Eh, babu kalmomin soyayya a cikin harshen Hausa sosai. Eh, ƙwarai, gaskiya, magana ta gaskiya.
Mm.
Ai na nazarin idan ka san kana so ka fahimci
Yanzu cikin duk rubuce-rubucen da ka yi, ba ka samu kalmomi na soyayya a cikin yaren Hausa ba?
wato abin da ke faruwa idan aka ce kalmomi na soyayya, na sha faɗa cikin shirye-shiryen da muke yi shine idan kana so ka fahimci wata al'umma, akwai abin da muke yi shine zaka duba adabin wannan al'ummar, zaka kalli tatsuniyoyinsu da waƙe-waƙensu na gargajiya da abubuwan da sauransu.
Mm. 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 Me suke faɗa?
To idan ka kalli tatsuniyoyi da waƙe-waƙen Hausa na gargajiya, za ga shi Bahaushe al'adarsa baya daga cikin ɗabi'ar Bahaushe, na sha faɗa ina maimaitawa, shine ya kambama soyayya, ya narke cikin soyayya, ya ga ana mutuwa saboda soyayya, baya a yawa shi da za ga rubuce-rubucen Laraba, za ga wannan a cikin rubuce-rubucen Turawa, za ga irin wannan a tatsuniyoyinsu da waƙe-waƙensu, amma Bahaushe baya da wannan.
Mm. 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 Har a samu irin su Majnunu Laila kenan. Eh. Mm. Mm. Mm.
Shi sa ina so in dawo da kai, idan aka ce misali idan ka ɗauki babi na soyayya, soyayya
Mm. Amma afwan malam, ko da a zamanance irin abubuwan da suka shigo mana, duk da haka har yanzu ba a samu ba?
yanzu ana samun canji ai. Amma abin da zai baka mamaki shine duk lokacin da Bahaushe yake ƙoƙarin ya gabatar da wani abu na soyayya mai ƙarfi, ba faɗuwa da Hausa, yawanci sai aro wani yare, ko ce baby, sweetheart, habibti, ko ya ce hayati, nuru kalbi matsalan, yawa ma chérie in ji.
Mm. Mm. Wata kalma. Mm. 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 Ma chérie in ji 'yan Faransa. Mm.
Amma shi Bahaushe yanzu in ka ce ina ga wani aboki na, san ce in ce sweetheart, san ce sai na faɗa da Hausa, ce zaƙin zuciya ta, sai kama dariya.
Saboda gharib, ba a san ba a saba da haka ba.
Eh, na'am.
To idan muka dawo maganar da nake so maka shi, idan ka ɗauki misali soyayya.
Mm. Mm.
Soyayya abu ne wanda yake shine ke sa armashi a cikin rayuwa ta aure baki ɗayanta.
Mm.
To amma ba yanda zaki, saboda soyayya tana da yarenta. Yaren soyayya ya haɗu da kaga kallo yaren soyayya ne.
Mm.
Magana akwai yaren soyayya a ciki. Ka gane? Tafiya akwai yaren soyayya a cikin tafiya. Abubuwa da yawa. To idan baka karanci mutum ba, idan baki san mijinki ba misali, ko kina so ki mishi soyayya, to sai kike so ki gabatar masa soyayya da abin da shi aurensa ba shi ne yake so.
Yani ita babba. Mm. Mm. Ba ita ce soyayya ba.
To kin ga an samu matsala. Shi yasa fahimtar juna ke da muhimmanci.
Mm.
A shi mijina idan ina so in bayyana masa soyayya shine in rubuta masa text message da sassafe in tura masa.
Tai Dakta, nan ni abin da nake so in fahimta, shin dole sai na tambaye ka in ce meye kake so na soyayya in yi maka, meye kike so na soyayya in yi miki, ko ku a'a a tasarrufat, a yanayina, a yanayinki ko a yanayinta, yadda take mu'amala, yadda nake mu'amala da ita, shine zan iya gano cewa ai idan na yi mata abu kaza yana nufi soyayya.
Mm. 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 Mm.
In motsi ne ko in ce abu ne da zan yi na aikace ko na faɗa da sauransu, ko na siyo mata abubuwa ko na ita ma ta siyo mishi, shine zai iya gane cewa in fahimci wance cewa wannan abun yana nufin soyayya a wajenta, ko dole sai na zana na ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar shine soyayya a wurina.
Na'am. Mm. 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 Wato masha Allah, to wannan shi ya kawo mu zuwa ga yaya ne ake samun fahimtar juna tsakanin mata da miji.
Mm. Mm.
Wannan shine kawai a taƙaice kusan in ce tambayar da kake kenan.
Na'am.
Ya ake samun fahimtar juna? Kamar yadda na faɗa, fahimtar juna ita ce tushe na gina rayuwa aure mai kyau.
Mm.
To ba a samun fahimtar juna sai da abin da yanzu ko shi zan faɗi shi da Hausa baya faɗuwa. Misali effective communication ko kuma al-tawasul fa'al shine ya zama aka wato a samu musayar tattaunawa mai kyau tsakanin miji da mata.
Mm. Yani musayar tattauna in. Mm.
Bayan da za ku samu fahimtar juna idan ba kwa zauna kuna magana da junanku.
Mm.
Matakin farko shine observation, wato sa ido sosai.
Mm.
Idan mace ko miji yana sa ido akan matarsa sosai, yana kallo, yana fahimta, yana tattara bayanai. Misali
Mm.
in kika yi abinci, akwai abincin da in kika yi sai kawai sai ga mijinki yana santi, to sai ki maki wannan abincin da sai ka je ka fita sai ka so misali ice cream sai ka kawo matarka, sai ta sha ta ce masha Allah nagode Allah ya saka da alheri.
Mm. Mm.
Sai jibi sai ka so yogurt sai ka kawo mata, ta sha da dare ta ce maka ka yogurt din nan ya daɗi.
Yayi daɗi.
Gobe sai ta da ko za ka samu yogurt din irin na nan. To kaga wannan nuna maka cewa wannan yana da muhimmanci sama da wancan.
Zai ƙara so da ƙauna da soyayya kenan.
To kaga wannan yawa, to sa ido yana taimaka shi da mataki na farko.
Mm.
Sannan mataki na biyu wajen samun kyakkyawar fahimtar juna tsakanin mata da miji shine a bani dama in magana turanci, effective communication.
Mm.
Shine zamana suna tattaunawa tsakaninsu. A wajen effective communication ɗin nan akwai abu da ya kamata a fahimta yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Mm.
Shine lokacin da kamar da na gaya maka tun farko na ce yana da muhimmanci.
Eh, afwan malam, bari mu karɓi a wani kan layi sai mu sake dawo.
Okay, okay.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa muke tare da ita?
Kuna magana Laita.
Wa?
Amira.
Amira daga ina?
Ina wa malam fatan alkhairi.
Yana jinki, alhamdulillah.
Masha Allah.
Malama Jamila, bismillah.
Gaskiya Allah ya saka muku da alkhairi, wannan shirye-shiryen da kuke suna da matuƙar muhimmanci.
Amin ya rabbal alamin.
Saboda yanzu muna da matsaloli sosai fiye da zato a auratayyar mu.
Mm.
Za ka ga an yi aure bai wuce shekara ɗaya ba, kafin a yi aure ana shekara 2 har sama da haka ana soyayya, amma da an yi aure wata ɗaya wata biyu an fara samun matsala, kuma ba matsalar komai ba ce illa matsalar rashin fahimtar juna.
Ya salam. Mm. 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 Ya salam.
Gaskiya yin wannan shirye-shirye ba ƙaramin ci gaba yake kawowa ga al'umma ba. Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Amin, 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 amin.
Allah ya biya.
Muna godiya Malama Jamila, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala kuma abin da ake tattauna ya zamanto zai yi tasiri kuma zai gyara gidajenmu.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Ba wata neman shawara sauransu.
Dan Allah ina neman shawara kuma.
Bismillah.
Ina neman shawara.
Eh, bismillah, bismillah.
Ni ba mu daɗe takwas da aure, to yanzu kuma sai na fahimci ranar na ɗauki chatting ɗin mijina.
Mm. Mhm.
Sai na ga wata ban san ta ba, kuma dai ba ƴar uwar shi ba ce, suna chatting da ita. To na rasa ne yadda za ni in mashi magana ko in tambaye shi wace.
To. Za mu zo ka gama maganan waya. So da yawa za a ga ana samun bari ma mu abun nan a kanta tun da yanzu suna kallon kafin mu dawo.
La fi mushkila kabir.
Duk da kafin mu shiga akan abun nan na biyu ba da kake magana, kayi maganan irin
Yanda ke magana kan da ina magana akan yanda za a samu fahimtar juna din, asalin yanda fahimtar juna zai gina.
abun nan maganan da kai na cewa wani abu da mutum zai yi masalan tsakanin ma'aurata, zan fahimci wani yana buƙatan kamar wajen abinci da sauransu.
Na.
Akwai ka tuna min da wani bawan Allah, shi yake cewa shi kalan abu yake burge shi. Har ma wani da yake ba labari yake cewa shi kaga abun nan, me ake ce mata? Ya Allah, na manta sunanta. Yake cewa kala. Ita matar ta fahimci cewa yana son jan kala.
Kalan ja. Sun jan kala, eh, na'am.
So duk idan suka samu saɓani sai ta je ta samu irin kayan nan nasu na zaman gida na bacci da sauransu, sai ta sa ja.
Na'am. Eh, eh, na bacci, eh, eh, sai ta sa ja kuma.
Tana sa kawai ta ɗan gifta haka kawai sai ga abin da yake cikin zuciya sai ya wuce.
Kaga ta fahimci shi, ta kama tashar kenan. To wannan haka ɗan adam yake. Shi ɗan adam ba ka iya kyautata mishi da abin da ba shi yake so ba.
Eh. Mm. Mm.
To kuma idan har kana so kyautata mishi, to ka ƙoƙari ka gane me yake so, ka gane yanayinsa, ka gane.
Mm. Na'am.
Kamar da na maka misali, ne ce maka hatta misali akwai mutumin da ake ce shi idan ya fushi, ni in fact na taɓa haɗuwa da mutum irin wannan, shi in ya fushi murmushi ma yake yi, yana tsananin fushi kawai sai kama sai ga yana murmushi.
Mm. Mm. Tsananin tsabar. Mm.
Wato ma'ana shi ji yake kawai dariya yake, a wato ni za a rena wayo haka.
Mm.
To kaga matar da take tare da wannan mijin bata san cewa eh wannan murmushi ba akwai damuwa ba ne, to kaga ba za ta gane ba.
Mm. Ba wai ita idza ra'aita nuyuban laysa barizatan fala tazunnan anna laysa yabtasim.
To wajibi ne sai ta fahimci cewa eh. To.
Na assalamu alaikum malama Safiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna marhabin da ke daga ina a Najeriya?
Daga Kanji, New Bussa.
Ina? Ina? Gambi?
Eh, Kanji ta New Bussa.
Niger State.
A Niger ko?
Eh, Niger.
To muna marhabin da ke, bismillah malama Safiya.
Ina muku godiya ne da shirin da kuke yi, wallahi yana ƙayatarwa, Allah ya ba da sa'a.
Mm. Amin amin, to alhamdulillah.
Amin.
Allah ya taimaki malam, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Amin.
Amin amin amin. Akwai neman shawara?
Barakallahu fikum.
Yawa ko eh?
Ce akwai neman shawara?
Na.
Bismillah.
Da Allah ina so a ba mazaje shawara game da zamantakewa.
Mm.
Yanzu da ana samun matsala da yawa sosai. Kuma kuna ƙoƙari, Allah ya kara fahimta.
A idan a wane ɓangare kike son a ba shawara, tunda muna tattauna abubuwa da watakila akwai wani ɓangare da kike ganin cewa ya kamata a ba shawara.
Kowanne ina kallo, ina kallon fatawa, ina kallon ku bani shawara wanda kuke yi na yanzu.
Mm. A ina nufin kin ce a ba maza shawara ko akan zamantakewar aure.
Eh, na, na.
Shi ce kina ganin akwai wata matsala da ke ganin cewa ya kamata a ba shawara, kamar ki ce rashin kulawa, yawan fushi da sauransu.
Eh to, eh sosai haka akwai batun fushi a ciki. An san namiji da haƙuri, ana so su kasance masu haƙuri.
Mm.
Ka san mu mata zuciyarmu sai a hankali.
Mm.
In mun yi fushi ya kamata su rarrashe mu.
Mm. Ki yi laifi a rarrashe ki. To mun gode malama Safiya, Allah ya saka alkhairi.
Insha Allah. Na gode. Sai an jima.
Insha Allah za ku ji bayani a wajen malam, Allah ya saka alkhairi.
Masha Allah. Amin.
Masha Allah. Bari za mu dawo a kansu.
Na'am.
Malam bari mu ƙarasa wannan sai mu dawo mu amsa tambaya.
Na koro bayani akan maganan fahimtar juna ɗin nan, kamar da na gaya maka, na farko da ya kamata da miji da mata su sani cewa fahimtar juna, daga yau ina kira ga da dukkan ma'auratan da suke sauraron wannan program din su sani cewa lallai in suna so rayuwar auren su ta yi kyau, to su himmatu wajen fahimtar junansu.
Mm. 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 Mm.
Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma ba za su iya samun fahimtar juna ba har sai in sun yi niyya da kansu, sun yi shiri akan cewa suna so su fahimci juna.
Mm.
So idan suka yi haka, to sai su samu lokaci ko kuma su samar wa kansu wani lokaci keɓantacce a cikin.
Mm. To, masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hala.
Wa muke tare da ita?
Ina tare da mai.
To, layin ta yanke. Da fatan za ki sake kira. Na'am, doctor.
So kamar da nake cewa, na farko dai su himmatu wajen cewa lallai yanzu mun gane cewa fahimtar juna da muhimmanci gare mu in muna so mu gina rayuwa mai kyau.
Mm. Mm. Mm.
Shine daga yau mun shirya cewa za mu ƙoƙari mu fahimci junanmu.
Mm.
Sannan bayan haka kuma su samar wa kansu wani lokaci wanda suke zama suna hira a cikin gida.
Mm.
Yawancin maza yanzu ba sa zama da matansu su hira.
Ta dokta, an dawo daga aiki an gaji da sauransu.
Magana ta gaskiya.
Ai sai ya zauna kwanta ya huta.
Hira kan iya zama lokacin da ka dawo zaka ci abinci, ta zo ta zauna tare da ke.
Mm. Mm.
A lokacin da kuka shiga ɗaki za ku kwanta, minti 10 ya ishe kuɗin hira, kuɗin yi magana.
Mm.
Sannan idan za a tattauna, in har ana so fahimtar juna, to hira kuma ta zama buɗaɗɗiyar hira.
Mm. Mm.
Wato kar ta zama an taƙaice ta a ce a hiranmu abu kaza.
Abu kaza za a yi.
Idan aka wuce nan, ni mai gida ba na son ki magana akan abin da ya wuce kaza, ba haka ba ne. Ta zama buɗaɗɗiyar hira, za ku yi magana akan komai.
Mm.
Sannan kuma da wani sharaɗi, ina son sa wani sharaɗi, shine idan ana tattauna buɗaɗɗiyar hira, to wajibi ne wanda ake hira da shi ya sa a cikin ransa zai haƙuri da wasu abubuwa da zai ci.
Amma a nan dokta ma'alish eh. Eh, bismillah. Mm. Mm.
Tunda yanzu magana ce za mu buɗaɗɗiya, to ki yi haƙuri da abin da za ki ji, kai ma ka yi haƙuri da abin da za ka ji, ta yi wajen hirar ka ji wani abu da ba za ka ji daɗi ba.
Mm. Mm.
To amma tun da gyara ake so a samu wannan. Ka san na ga maka fahimtar juna akwai mataki na sa ido, shine ka riƙa kallon mutum kana nazartarsa a hankali.
Mm.
Wannan an wuce wannan gabar, yanzu magana ce ta fahimtar juna kai tsaye ake ƙoƙarin fahimci juna. To sannan
To, dokta, a nan wani lokaci idan aka zo maganan da kai magana akan a samu lokaci a dinga hira saboda tana da muhimmanci.
yeah.
Za a ga waɗansu musamman a zamanin waya. Wani idan ya zo zai zo da aiki daga ofis masalan ya ci gaba da yin shi kamar a wajen ma'aikata. Wani kuma idan ya zo, idan ya ci abincin shi zai koma akan wayar shi ya yi ta hira da abokanansa da sauransu.
Masha Allah, shukran.
Kaga duk wannan zai iya ɗaukan abubuwa ne da mata suke ta yawan complain akan suna kawo.
Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. A cikin rubutun da na yi, ai na yi magana akan cewar wajibi ne ma'aurata, saboda mutum ita soyayya tana tafiya da zamanin mutane ne.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu muna zamanin digital era da muke.
Mm.
Matarka tana social media. Akwai wanda na taɓa ji kwanaki a program da aka wai mata yana complain matarsa tana waya.
Mm.
Ba WhatsApp ba ne. Me zai hana kuna kan ga ko wanda na ga ce kuna kan gado ɗaya da ita, tana can gefen kana gefen kai ta chatting da ita.
Ha, dokta yanzu wannan magani ne.
Me ne haka?
Gani ga ka, gani ga ita kuma kowa muna chatting ta WhatsApp.
Ƙwarai kuwa. To ai shi ina so ka fahimci, wato hira na chatting ya sha bamban da hira da baki da baki, kuma zamani ne ya kawo shi.
Mm. Mm. Mm.
Akwai magana da kila inda baki da baki ne ba za a faɗa ba. Akwai magana da zan gaya mata ta a chatting sai dai ko ta ɗauka ta dariya.
Mhm.
Saboda magana ordinary ba za ta faɗu ba. Ka gane?
An saki wani bambu kenan.
An saki yawwa. To sannan kuma tana Facebook, kana Facebook, ka riƙa visiting page ɗinta. Kana in ta wani abu ta ɗau kai comment. In kai naka ta comment. Ka gane? To idan
Ni abin da a'a ba dai shi dokta, abin da yake ban mamaki a ce kuna zaune tare gani ga ki kuma mu koma muna abun nan WhatsApp da juna.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, zamani ne ya kawo haka.
A inda idan ka ce idan ta fita ka je ofis masalan sai a yi ta yi kuma a ci gaba da idan an yi na kai tsaye sai a koma a yi na abun nan na WhatsApp ɗin.
Wallahi wallahi. Bari ga maka, abokanai ma maza ma muna zaune lokaci kuna tare, ana cikin mutane sai chatting ɗinka.
Mm. Mm. Mm.
Wato wani abu ne da zamani ya kawo shi kuma ana nishaɗantuwa da shi.
Mm.
Saboda ita ya za ka haramta mata? Za ta yi da ƙawayenta.
Mm.
Ina maka misali ne, ba wai ma maganar kana office ba, a kuna kan gado ka rubuta wani abu na soyayya ka tura mata, ka gani ba ta dariya ba, ko kuma wani abu na tsokana ka tura mata.
Mm. Mm. Mm.
Wani lokaci kuna hira za ka tura, kuna hira ta baki kawai sai ka rubuta ka tura.
Mm. Na'am.
To saboda ka dole ne sai mun kware wajen sarrafa waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ba mu wajen amfani da su wajen inganta rayuwarmu, maimakon mu amfani da su wajen rusa rayuwar.
Mm. Mm. Mm.
Misali, mutumin da zai dawo yana ta chatting, zargi zai shiga da wani ke chatting na wannan mutumin minti, kuma waya tana da fitina, in kana so a kanta baka tuna kowa.
Mm. Ba ka tuna kuwa sai.
To sadaka, to bari in sarrafa wannan al'amarin ni ma in amfani da shi wajen wannan biyan buƙatar. Kuna tare ta kan gado kafin ku bacci, kuna hira, a hajiya kaza kaza, ke ya kin san kasuwa kaza kaza kaza, ka dan tura message.
Mm. Tai, ba ganin cewa ya kamata, ba ganin cewa ya kamata kowa a ce kowa ya kulle wayan shi.
Bari mu dan karo Ya akwai gabar da za a iya akwai shi ne ce maka a samar da lokaci, yana da kyau ana samun lokaci da za a zauna a tattauna.
A kashe data, a kashe waya, a zo a zauna, a zo a yi hira. Shi ma wani kaman wani abun nan ne na samun halli a wurin. Mm. Eh.
Tunda na ce a samar da lokacin tattauna, lokacin tattaunawa zai zama na misali ma zai iya kila suna da issue da za su tattauna.
Mm. Mm.
Misali, akwai misali zan baka misali, ni na da tsari, idan aka yi abu a gida ni ba zan magana a lokacin mu lokacin sai can Har introduction nake in yanzu an zauna.
Mm. Ma'ana in ka hau kenan baka magana, kana da lokaci.
Eh, sai in shiru, sai in an zauna sai har introduction zan yi.
Eh.
Wance kin ga ina ganin girman ki sosai, kina da mutunci wurina, kuma kin san ina son ki.
Mm. Mm.
Ka san mata suna son wannan.
Mm.
Kuma kin san ina ƙaunar ki. To amma akwai abu da nake so mu tattauna da ki. To yawancin mu ba ma irin wannan.
Mm.
Ka gane? Sannan kuma wani lokacin iyali na in musu wani abu sai su rubuta message. Akwai mai rubuta min letter ta aje kan gado.
Mm.
Ina zo ina ganin sai to wannan muhallu shahid, wannan akan wannan za a yi yau, wannan discussion din yau akan wannan.
Mm.
To sannan kuma wani abu da yake taimaka fahimtar juna shine wato idan aka zo ana hira, ina da wani malami yana da juriyar sauraro.
Eh. Mm.
So duk mutumin da baya da juriyar sauraro baya cin ribar hira.
Mm.
To saboda idan mace kina tare da mijinki, kina so ki dominate hirar ku da shi, to za a samu matsala.
Mm.
Ko kai miji kana da mata, kullum hira kai ke so ka dominating hira, ana samun problem. Dole sai ya zama mutum yana sauraro.
Mm.
Ina so a gurguje kenan.
Eh.
Sannan abubuwan da suke taimakawa fahimta wajen tattaunawa ta fahimtar juna shine idan kana son ka riƙa hira da mijinki, don kwanaki wata ta tambaya a wannan program din cewa me yasa ba ta samun damar ta hira da mijinta, ba kya nuna kina son abubuwan da yake so.
Mm.
Na sha buga misali, akwai matar da aka ce aka bani labarin ta ba ta kallon bal, amma mijinta mayan bal ne.
Ba ta nuna yana buƙata.
Sai da kawai sai ta kuma ta bibiyan harkar ƙwallon nan, sai da ta san komai. Yana da wasu ce mishi ya kaza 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 ya suwa ne, sai ce a kawai tsokana ita ma ta ɗauki cin ɗinta.
An ci ku ko? Eh, iri eh. Tun da yanzu abin da yake so ne ta shigo tana masa, tana ba shi labari a kai, kaga dole zai saurare ta.
Eh, to saboda haka in ya zo lokaci abin da ke chatting akai kenan, lokaci abin da ke waya kai kenan, sai zama to ai ita ma duk ta san bayanan da yake so, to sai ya zo engaging ɗinta, ai kaza kaza, ai wane kaza, ai wane kaza.
Mm. Mm. Mm.
To idan mutum yana da wani hobby, hawaya kuke ce mishi da larabci ko hiwaya ko, to idan mijinki na da wani abu da yake so, to ki ƙoƙari ki riƙa jawo masa magana akan wannan, zai ba da damar ku tattauna da shi.
Mm. Alhiwaya. Mm. Mm. Mm.
Sannan idan matarka tana da wani take so, ka riƙa taya ta, wato bukin zuciyarta, kasuwancin shi.
Ko abubuwan da ya shafi ko kasuwancin shi da sauransu za ta iya ba shi shawarwari a kan.
Wani ta yiwu ba kasuwancin yake so tattauna da matar shi ba, wani siyasa kawai ke so tattauna da ita.
Mm. Mm.
Don kin gane wannan, da ke zo suke tambaye shi, a ya suwa ne, sai ki ga a ai kaza kaza, to sai hira ta fara.
Mm.
Sannan abu bayan wannan kuma, idan aka zo akwai wani abu da muke ce ma a psychologist ke ce mishi fantasy world, al'alamul khayal ne za ce, wato kowane mutum yana da wata duniya a cikin zuciyarsa wadda tana nan tana rayuwa, ba haƙiƙar zuciya, amma a cikin wannan duniyar yana tasawurin duk wani abu da ka sani.
Mm. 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 Wadda ba haƙiƙa ba haƙiƙani ba ne. Mm. Mm.
To ku riƙa tattauna hira akan wannan. Misali a cikin wani rubutu da na yi a dausayin ma'aurata wanda ya shafi alaƙar mu'amalar ma'aurata, wacce keɓantacciyar mu'amala, za ka samu da yawa mazaje ko mata suna da wani abu a cikin zuciyarsu da suke begen da sun samu a wajen mazansu, ko mazan suke bege da sun samu a wajen matansu a cikin mu'amala keɓantacciya.
Mm. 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 Mm.
To ba da ke ba a tattauna ta, ba a ma hira kan wani abubuwan, za ga sai dai ta rayuwa.
Ba za.
Saboda duk sanda aka zo na mu'amala keɓantacce tsakanin mata da miji, an gama, ita kullum tana cikin nadamar bata samu wanda take so ba, shi ma kullum yana cikin nadamar abu kazan nan da nake so ba ta yi min shi ba.
Mm. Mm. Mm.
To sadaka akwai buƙatar in kuka zo kuna hira, ki ba shi damar ya riƙa amayar da irin waɗannan abubuwan da yake tunani a ciki, zaki tsinci wani abu.
Mm.
Ka ɗan taɓa matarka ta baka labarin wani abubuwan da suke cikin tunaninta take sawwara su, zaka tsinci wani abu na cikin buƙatunta. Saboda sau da yawa in ka je ka ce mutum, ke wani me kike so, lokacin it doesn't make sense, ba zai make sense sosai ba.
Mm. Ba zai kawai dai zai yi ƙoƙari kawai ya faɗi duk abin da ya zo masa a lokacin.
Ka gane? Eh, ina da wanda akwai wanda mutumin da yake ce mun yana da ɗabi'ar idan ko mu'amala suka keɓantacce da iyalinsa, bayan kwana biyu sai ke da rana kaza rana kaza wani yafi, sai ce kaza, ce to ko a waya sai rubuta text wani yafi, sai ce rana kaza, ce to me yasa?
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma eh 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 misali, to irin waɗannan abubuwan su sadaka idan ana so a samu fahimtar juna tsakanin mata da miji, magana ta gaskiya shine a riƙa samun tattaunawa ko da yaushe.
Takan ya yi wani abun da ya burge ta a lokacin so ya maimaita. Mm. Mm.
Kamar da na gaya maka, fahimtar juna abu ne mustamir, zai ci gaba da wannan ci gaba ne har kina tare da miji kina talaka.
Saboda ka san a nan malam wannan shine yake kawo dama wadda ko da a ce wani abu ya faru ba za yanzu alal misali suna cewa daga cikin matsalolin rashin fahimtar juna, mai gida idan aka yi masa laifi sai ya kumbura ya fushi.
Mm. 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 Mm.
Wane me ya faru?
Mm.
Ya ba me ya faru? A ba komai.
Mm.
Idan aka yi maka abun da baka ji daɗin shi ba sai ka zo ka kira ka ce to wance ɗaya biyu uku nan abun da aka yi ban ji daɗin shi ko kuma bai burge ni masa, ina fatan ba za a sake maimaita.
Mm. Mm.
Kaga an zauna ƙalau da maimakon shi ya yi shiru ya yi ta ɓacin rai ga abinci a bana ci sha bana a ga Komai a shi ba su kuma ba san me ya faru, ba sani ba, ya ki faɗa irin shi ya nuna kaza.
Abin da ya jawo wannan, ai abin da na gaya maka na farko ce, daga cikin matsalar da muke da ita da ta zama kamar ta zama wato tarnaƙi ma fahimtar juna tsakanin ma'aurata shine akwai al'ada.
Mm. Mm. Mm.
Wasu magidanta sun ɗauka cewa tun da ni ne boss kawai ni yanzu misali akwai wata al'ada da muka gina kanta, shine da yawa mazaje ba sa ba matansu haƙuri, amma shi ko shi in aka mishi laifi za a ba shi haƙuri.
Mm. Mm. Mm.
Ka gane? So da ita mace ko matar ba ta da wani abu da ta cancanci a zuwa ba ta haƙuri an mata laifi, ba a ma yi mata laifi.
Mm.
Ka gane?
Na'am.
To saboda matakin farko na samun kyakkyawar fahimtar juna, kamar da na gaya maka, shine ba a samun wani abu a cikin zamantakewa aure wanda ke inganta rayuwar aure sai an danne zuciya amma ta haƙuri.
Mm.
Ba kana ganin mu muna ganin mu boss ba ne? Duk duniya Allah bai wata halitta mai girman kai kamar mace ba. Kuma ka san da wannan ba?
Girman kai tana buƙatar kowane lokaci kenan a ringa ba ta haƙuri.
Jin kanta, mace tana da jin kai. Ka gane?
Mm.
Ina ba da misali a cikin akwai rubutun da daga cikin abin da ke sa mazaje su ji daɗi.
Mm.
Ina so in faɗi wannan da mata su ji.
Saboda.
Shine da yawa mata suna gaza wajen gode wa maza bisa ga ƙoƙarin da suke yi. Ka san namiji na da wata ɗabi'a ɗaya.
Mm.
Shi namiji shi kullum so yake burge mace. Ina kan buga abokai na misali, nakan ce namiji na 50,000 account ɗinsa, sai cire 49,000 yau mace hidima.
Mm. Mm.
So shi a burinsa shi ya san 49,000 ya cire a cikin 50,000.
Mm.
So ya san girman abin da yi. Idan ya kai mata, ita kuma ta karɓa, za ta yi kallon lokacin an gode, Allah ya saka da alheri. Shi ya yi ne don ya burki ta ga irin ta wow ta ruɗe ɗin nan, sai ta ki ruɗewa.
Mm.
Ita so da ke a baya zan kaskantar da kaina.
Kawai irin
To shi kuma namiji wannan abin ta zube ta sallama, saboda shi na ganin account gaba ɗaya fa na yashi ne miki.
na yashi gaba ne.
Ita kuma abin tunanin ta shine kila ma ce account akwai 200,000.
Eh.
To ya kamata sai mun gyara tunaninmu.
Mm.
Ka gane? Mata suna da taurin kai, suna da jin kai, ɗabi'a su ce wannan.
Mm.
Eh, mace za ka aure ta, wato a rayuwarta ba taɓa ganin 100,000 ba. Tun da aka haife ta zo duniya ba taɓa ganin 100,000 ba. Amma za ka samu 200,000 ka bata, ba za ta ita ba ta son ta nuna maka wannan abin wai ka ƙure manajinta.
In ta zo gidanka. Mm. Amma malam a nan akwai da yawa daga cikinsu wanda ko da ka ba ta a cikin 100,000 nan ka ɗebe 5,000 ka ba, za ga ta zo tana yi taimaka godiya, tana jin daɗi, tana abun nan ƙarfa haka.
Ai ba su da yawa, ba su da yawa. Shi yasa a yawanci ake samun problem da maza, saboda shi ya san girman abin da yi.
Mm. Mm.
Shi zuciyarsa tana sawwara girman abin da yi, sacrifice ɗin da yi.
Mm.
Ita kuma ba ta gani. To shi yasa wajibi ne, kamar da na gaya maka, yadda maza suke da jin su manya ne, abin da ke son fitar shine su kuma mata suna da wata ɗabi'a ta cewa su ba sa so su ɗauki ƙasƙanci, ko shi suna so su.
Na'am. Mm. Mm. Dama malama.
To da mazan da matan sai an samu daidaituwa.
Mm. Daidaito.
Shi namiji ya sauko da jin cewa shi mai gida ne, zai juya inda ya ga dama.
Mm.
Ita kuma mace ta sauko daga jin kanta cewa ita ba za ta karɓi ƙasƙanci ba.
Mm.
A zo a daidaitu, to sai a fahimci juna, sai a zauna lafiya.
Na'am. Malama Safiya tana cewa a ba maza shawara akan yawan fushi da kuma su ma idan sun yi laifi ya kamata a ringa ba su, duk da cewa su ne suka yi laifi kuma a ba su haƙuri.
To na ansa na ansa wannan tambayar. Cikin tun da an ce fahimtar juna, ya kamata mu gane wani abu tun da magana maudu'in mu.
Mm. Mm. Afwan malam, bari mu karɓi wannan kan layi sai mun sake.
Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ibrahim, muna marhabin da kai Malam Ibrahim.
Na'am. To masha Allah.
Daga ina a Najeriya?
Daga Yobe State.
Masha Allah, muna marhabin da 'yan Yobe. Bismillah.
To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To malam, ina gajiya, barkan ku da warhaka.
Alhamdulillah.
Yana jinka.
Ya wannan abun program ɗin yana da kyau sosai.
Mm. Masha Allah.
Kuma na ji daɗinsa, yana wayar da kan al'ummarmu game da abin da ya shafi zamantakewa na aure.
Mm. Tamam. Mm.
A ciki akwai wasu maganganu da kuka taɓo wanda na ji daɗinsu sosai.
To masha Allah, alhamdulillah.
Abin da ya shafi waya.
Mm.
Wanda a yanzu haka kusan kashi 60 na matsaloli da ake samu yana kasancewa ne daga kan wayoyi.
Mm. Mm.
Saboda mun ga cases da yawa abin da ya shafi waya.
Mm.
To yana da kyau a ba mutane shawara, musamman kamar da daddare lokacin da mutum ya kasance yana gida tare da iyalinsa, ya zanto cewa ya ba da muhimmanci ga iyalansa.
Mm. Mm. Na'am.
Gaskiya ne wannan.
Abin da ya shafi harka na waya, chatting, social media dai, ya zanto cewa yana da lokacinsa na musamman da shi ma zai sa.
Mm. Mm.
To wannan shi zai sa ita iyalin.
Ko kai ba za ka zarge ta ba.
Shi ma ba zai zarge ta ba. Mm.
Saboda wasu mata ma za su gani mai gida ma zai shigo gida ya yi sallama ya kaza da sauransu ma hankali gaba ɗaya yana kan waya.
Ai wallahi. Yana kan waya.
To zai fara tunanin me yake faruwa ne.
Mm.
Ko kuma ita za ta zo hankalinsa gaba ɗaya yana kan waya, za ta fara tunanin me yake faruwa.
Mm.
Za ta yi ƙoƙari ta san da wa yake chatting ko me yake yi.
Mm. Ko me yake? Mm.
To wannan number one matsala da yake addabar mutane gaskiya a yanzu mafi yawa, musamman wanda suka yi aure matasa matasa dai wanda bai jima ba sosai.
Mm. Masha Allah. Ya salam. Mm. Mm.
Wannan shine na farko.
Na'am.
Abu na biyu kuma akwai matsala ta biyu.
Mm.
Matsala ta biyu shine kuma a yadda fahimta akwai kamar yadda malam yake faɗa, akwai wani jijji da kai ko in ce girman kai tsakanin ɓangarori guda biyu.
Mm. Mm. Mm.
Ta yadda wani lokaci shi mai gida zai ji cewa shi mai gida ne ba zai iya ba da haƙuri ba.
Mm.
Ko kuma wani lokaci ita ta ga cewa to ai ita ma ta kai, don haka ba za ta iya ba da haƙuri ba.
Mm.
To rashin ba da haƙuri a tsakanin juna ko a zauna a bi maganganu tsakanin juna ɗin nan, to gaskiya yana haifar da matsaloli da yawa.
Mm. Mm.
Yana da kyau shi miji ya zamto cewa yana iya ba da dama wa iyalinsa ta yadda za ta faɗi duk abin da yake cikinta, saboda ba wanda za ta je ta faɗa in ba shi ɗin ba.
Mm.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai, ƙwarai.
Sai ya ɗauke ta matsayin ƴar uwa ƙanwa ya saurare ta, sannan kuma ya ba ta shawarwari ya ba ta haƙuri.
Mm. Mm.
Ita kuma ya kamata ta gane cewa fa Allah ya riga ya ɗaura namiji a sama da ita.
Mm.
Yana da kyau ita kuma ta fahimci kurakuran da ta yi, ita ma ta kaskantar da kanta ta ba da haƙuri.
Na'am. Mm.
Sannan abu na ƙarshe ba yawa shine kamar yadda malam ya faɗa yanzu irin chatting ɗin ni gaskiya ina chatting da iyalina, irin private message da su waye da sauransu wani lokaci a office ko wani irin message na love da sauransu ina tura.
Eh, masha Allah. Mm. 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 Mm.
To gaskiya wannan yana ƙayatarwa ba kaɗan ba. Don haka ina ba da shawara ga mazaje 'yan uwana da kuma mata su ma su yi koyi da wannan.
Ya salam. Mm. Masha Allah. Mm.
Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode Malam Ibrahim, Allah ya saka alkhairi da wannan ƙarin bayanan da ka yi mana, masha Allah. Mun yi murna ƙwarai. Muna fatan 'yan uwa masu kallo irin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma idan kuka shigo ku ba da taku gudunmuwa a cikin wannan shiri, saboda naku ne daga gare ku zuwa gare ku. Mu ba ma abun nan illa mu yi ƙoƙari mu isar da abun a wajen ku. Malam, kaji bayanan Malam Ibrahim, zan ce dai ai ba sa buƙatar shiri.
Ai bayanai wannan ai ba sa buƙatar sharhi. Ba sa buƙatar sharhi, bayanai ne wanda suke a bayyane.
Eh, abun nan maganan malama wannan Safiya, ina ganin kamar mun yi maganganu a kan shi.
No.
Sai maganan malama Amira, ko kana da ƙarin abun nan da za ka yi, wadda take cewa a yi ma maza a ba shawara akan fushi, yawan fushi, da kuma su ma idan sun yi laifi a maimako a yi ta musu faɗa, ba su haƙuri.
Me ce magana? To wani wato ni dai abin da nake so in ce, zan yi magana ce, magana zan yi mai gamewa baki ɗaya.
Mm. Mm.
Na sha faɗa a cikin shirye-shiryen da muke cewa aure ba al'amari ne namiji ba, ba kuma al'amari ne na mace kawai ba.
Mm.
Saboda ka dole ne idan ana so a samu rayuwar aure mai kyau, da mata da miji sai sun himmatu.
Mm. Ya salam.
Kowane ya yi himma yana so ya ba da gudunmuwarsa wajen ganin wannan rayuwar ta yi kyau.
Mm. Mm.
Amma lokacin da aka ce miji ne kawai ke ƙoƙari, mace ba ta ƙoƙari, ba za a samu natijar da ake so ba.
Mm.
Idan mace take ƙoƙari, miji ba ƙoƙari, ba za a samu natija ba.
Mijin ba ƙoƙari. Na'am.
Saboda haka nakan na rubuta wani rubutu na ce rayuwar aure kamar tsuntsu ne, sai da fikafikansa guda biyu yake tashi.
Mm.
Mace ta ba da gudunmuwa, miji ba da gudunmuwa, da haka ne za a iya cimma nasara. Wannan shine shawarar da zan bayar, magana ta gaskiya.
Sai a samu takamul. Masha Allah. Amira take cewa ta fara da amma tambayan ta fito tana cewa ta gan shi yana duk maganan waya ce haka yana yana chatting da wata, tana son ta yi ƙoƙari ko ta san ko wace ce da sauransu.
Ita ce dai magana da aka yi ɗazu. To.
To kaga malam, irin wannan matsalan ta maganan waya, shin a nan ni ko ita dole ne in bibiyi wayan mijina in ga abin da yake, ko kuma ni in bibiye ta in ga abin da take? Wa yake da wannan me ake cewa yake da daman yin wannan?
Wato wato akwai, kasan zan magana da Hausa wani lokaci nakan ɗan zama nakan wato akwai buƙatar a zama abin da ake cewa mutual respect tsakanin mata da miji.
Mm. Mm. Mm.
Shine zama na kowane na girmama ɗan uwansa.
Mm.
Ai na gaya maka daga cikin abubuwan da na tattara waɗanda suke sa rayuwar aure take akwai mutunta juna.
Mm.
Idan ya zama nan mace ba ta mutunta mijinta, mijinta ko miji baya mutunta matarsa, ya za a yi rayuwar aure ta kyau?
Duk zargi ya ta shiga tsakani da sauransu.
Ba zai zargi zai shiga ciki. Dole ne sai ya zama akwai mutunta juna tsakani.
Mm.
Mutunta junan nan shine a zamana ka natsu Ai da baki yarda da shi ba za ki aure shi ba.
Mm.
Shi ma da bai yarda da ki ba za a aure ki ba. Sannan cikin fahimtar juna da na faɗa, akwai ƙa'idoji. Kowane mutum yana da wasu wuraren da baya so a shiga masa.
Mm.
Ita waya privacy ne, wato sirri ne na ɗan adam. Kowane mutum a duka sani a duniya, ai akwai wata magana da ake faɗa, an ce ba hadisi ba ne, wasu kan lau takashaftum ma tadanaftum.
Mm. Mm.
Da za a buɗe zukatan mutane, kowa abin da ke cikin ransa ya fito fili, ai ba za ka kalli kowa ba.
Ba za ka kalla ba.
Saboda zuciya tana sawar abubuwa marasa kyau. Ita wannan wayar kamar zuciyar ɗan adam take.
Mm.
Duk nagartan mutum sai ka samu wani abu wanda baya so ka gani.
La, shi yanzu malam waya al'asul abun da yake ciki kowa zai iya gani, ko kuwa al'asul abun da yake ciki ba wanda zai gani.
Ba zama ba. A baka ji abin nan ce ba, waya kamar zuciyar ɗan adam ce.
Mm. Mm.
Zuciyar ɗan adam Allah ya ɓoye ta, amma da za a fito da abin da yake duk nagartan mutum, in aka buɗe zuciyarsa sai ka samu wani abu wanda baya so wani ya gani.
Mm.
Ai ɗan adam ɗin kenan. To ita kuma waya wani abu ne da ke gani kamar personal abu ne, naka ne, naka na kanka.
Mm.
Ka gane? Akwai wani abu da yanzu wani yana da miliyan 100 a cikin account ɗinsa, matarsa ba ta sani ba.
Mm. Ta je ta duba.
Kawai sai ki zo ki buɗe ga miliyan 100 sa, don me? Kuma ba so ki sani. Ba wai maganar wai mu'amala da a'a, baya so ki ga ya samu wannan kuɗin.
Mm. Mm.
Wataƙila ba ki kaɗai ce matar shi ba.
Mm.
Ka gane?
To su ai matan wani lokaci suna ganin cewa miji da mata kama abu ɗaya ne.
Zan ka.
Don haka abun da yake waya miji ya kamata ni ma in sani a matsayina na matar shi. Abun da yake wayan matata ya kamata in sani a matsayina na mijinta.
Malam, bari ga maka wata magana malam. Na taɓa, akwai wani mutum ya rubuta wani littafi.
Mm.
Na taɓa wani rubutu, nake title ɗin wani rubutu shine "Namiji uba, mata iyayen giji."
Mm.
Wato namiji da mace halittu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya su ƙarƙashin cewa su 'yan adam ne, amma ba iri ɗaya ba ne.
Mm.
Akwai wani marubuci rubuta wani littafi da turanci. Ka san me sunan littafin?
Na'am. Mm.
Yace "Think like a man and act like a woman."
Mm.
Wato mace yake gawa, idan zaki tunani, tunda ke mace kina da miji, to ki auro tunanin namiji ki ɗora akan ki, amma ki ɗabi'un ku su zama na mace.
Su zama na mace.
Kina nan a macen ki, amma ki sa hular kwakwalwarki irin ta namiji, cewa okay, wannan namiji ne.
Eh.
So tunda kin san namiji ne, kin san yadda zaki mu'amalance shi.
Mm. Mm.
Kai ma namiji, think like a man but act like a woman.
Mm. Mm.
Ma'ana tunanin ka zama irin na mace, domin ma'ana abin da ke nufi shine shi namiji daban yake, mace daban take. Ai akwai a cikin fiƙin addinin musulunci ma akwai inda aka bambanta tsakanin mace da namiji, akwai inda suka haɗu.
Mm. Ƙwarai.
To saboda idan mace tana rayuwa da miji da tunanin mace, ba ta tunanin cewa tana ɗaukar tunanin namiji ta sa a kanta, cewa tana mu'amala da namiji ne, akwai matsala.
Eh, masha Allah. Mm. Mm. Na'am.
Abinda namiji yake ɗauka ko ke ɗauka da muhimmanci, ba shi mace take ɗauka da muhimmanci ba.
Mm.
Nakan buga misali, sau da aksarin mutanen duniya baki ɗaya kusan kashi 90 na mutanen duniya maza suna aske gashin kansu.
Mm. Mm.
Amma a duniya ba za ka iya samun kashi 20 na matan duniya da suke aske gashin kansu ba.
Gaskiya.
Saboda ɗabi'ar namiji zuwa ga gashi ta sha bamban da ɗabi'ar mace zuwa ga gashi.
Mm. Ta sha bamban. Mm.
To saboda haka idan matarka ta yi kitso, ita tana yi ne don ta abin nan, kai kuma in ka aske kanka ma wataƙila ba don ka burge ta kai ba.
Tai. Eh.
To saboda haka idan tana tunani a matsayin ta na mace, a kowane matsalolin da yawa.
Dakta, masha Allah. Mm.
Saboda haka bai dace ba.
Duk da ana nuna mana lokaci, amma ina son a ƙarshe, kamar alal misali a ce irin abubuwan da idan mace ta san masalan mijinta baya so a dinga cika masa gida, idan ya zamanto ta fahimci cewa yana son idan ta fita yana son ta dawo a cikin lokaci, ko kuma idan ta fahimci cewa mijinta yana son ta ringa girmama iyayensa ko 'yan uwansa, ko kuma idan ya zamanto suka fahimci juna, ko da a ce sun samu saɓani a waje, alal misali an je anguwa da sauransu, an ɗan samu saɓani, amma ba za su nuna saɓanin nasu a gaban mutane ba.
A ba zai yi ba ai.
Kaga kenan wannan zai zamanto an samu fahimtar juna, duk abun da za su yi ko da a waje ne, idan akwai ba za su nuna cewa akwai saɓani ba a ƙarshe.
Akwai wanda na sani, ka san me yake? Shi ko kallon matar sai zai magana da kallo kawai.
Mm, mm. Ya salam.
Wance kaza, ita wata da kalli ta gane.
Mm.
To haka ya kamata mata da miji su zama.
Na'am.
Shine zama sun fahimci junansu a ba.
Kar a san ma suna abun nan.
Ai abin da ya shafe ku, abin da ya shafe ku, ku ya shafa.
Yana nuna cewa sun fahimci juna. Mm. Ya salam.
Za ku dawo gida ku baje kayan ku, ku warware shi.
Mm.
In kun gama hayaniyar ku, ku dariya, ku shiga ɗaki ku ci gaba da harkokin ku. Shikenan, shine rayuwa.
Ya salam. Bas. Allah ya saka alkhairi, Dakta.
Amin. Jazakumullahu khairan ayatan insha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Insha Allah.
Yawa masu kallo da sauran muka so mu ci, amma yanayin lokaci dole mu dakata a nan, sai kuma wata haɗuwa idan mai kowa mai komai ya kai mu bi idnillahi ta'ala. Dukkan wanda suka yi ƙoƙari suka kira ba su samu shigo a cikin wannan shiri, muna ba su haƙuri. Wanda kuma suka kira suka samu, muna godiya sosai, musamman ma Malam Ibrahim daga Yobe Tsokacin da ya a cikin wannan shiri, Allah ya saka da alkhairi. Dukkan wanda suka zauna gaban akwatin talabijin ɗinsu a tsawon awa ɗaya suka kalli wannan shiri, muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu amfana da shi. Kar ku manta, za ku iya bibiyan wannan shirye-shiryen namu a shafinmu na YouTube, har kuma wannan shiri, musamman ma wannan ɗin da aka gabatar yanzu haka, za ku iya koma ku kalle shi a shafinmu na Facebook, za ku iya kallon sa. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shirya zo mu kai tsaye, ni naku Sani Musa Magawata da kuma madadin babban bakon namu Malam Abubakar Abubakar Ka'uje ko?
No. Assalamu alaikum
Kun muna muku bishara cewa nan da ba jimawa ba akwai littafin da ya rubuta mai suna Zaman Aure Haƙuri ko?
Aure zaman haƙuri.
Aure zaman haƙuri ko kuma zaman jin daɗi. Insha Allah yana nan fitowa. Ya kamata ku mallaki wannan littafi saboda bi idnillahi ta'ala rayuwarmu ta aure da zamantakewarmu ta aure za ta yi daɗi sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalamu alaikum.
Allah ya saka alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Shukran jazilan.
Barakallahu fikum.
Alhamdulillah.
Tayyibin insha Allah.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Ɗan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.